أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana Zakariya Haruna Abdullahi. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da kuma lafiya. Yaya za a yi mutum ya inganta rayuwarsa, kuma ya za a yi ya kula da lafiyarsa, me kuma zai yi amfani da shi idan ya zamanto yana fama da jinya ko kuma yana fama da wani matsaloli na yau da kullum na abin da ya shafi kiwon lafiya? Bayani akan abin da ya shafi lokuta. Lokaci yana da matuƙar mahimmanci da kuma tasiri da kuma irin abin da gangan jikinka yake so a irin wannan lokaci. A ɓangaren China sun kawo abin da ake ce ma meridian clock, clockwise. Lokaci ne na kayan cikin mutum guda 12. Wa'innan lokuta dukkan kowane kayan ciki yana ɗaukan awa nawa? Awa 2 ne. Guda 12, idan aka ba da awa bibbiyu zai ba da awa 24. To kowanne awa 2 akwai irin abubuwan da aka fi buƙata mutum ya yi su. Zan lissafo su a yanzu, idan na lissafo sannan kuma zan ɗauki wasu daga cikin masu muhimmanci ƙwarai da gaske yadda zan yi bayani a kansu, yadda mutane za su kiyaye su san kuma irin abubuwan da ya kamata su yi a irin wa'innan lokuta. Mutane za su ga abin kamar abin nan, amma ina roƙon alfarma kar a yi wasa da wa'innan lokuta da kuma irin abubuwan da ake da buƙata a wannan lokaci. Da yawa daga cikin mutane sukan yi tsallake akan lokutan da abin da ya kamata su yi a wannan lokuta, sai su je su faɗa cikin wani haɗari na rashin lafiya, a zo a yi ta fama. Wanda kuma idan duk aka ce asibitin da za a kai mutum ba lallai ya samu sauƙi ba saboda sababin abin da ya janyo ciwon bai kau da shi ba. So yanzu zan ba ku masaniya. Za mu lissafa wa'innan abubuwa guda 12 na kayan cikin mutum, wato abin da ake ce ma internal organs. Bari mu faro daga sama. Abu na farko akwai zuciya, sannan akwai huhu, akwai hanta, a jikin hanta akwai matsarmama, akwai tumbi, a jikin tumbi akwai saifa, akwai kuma ƙoda, akwai mara, akwai ƙaramin hanji, akwai babban hanji. A jikin zuciya akwai wata layer, wata leda da take lulluɓe zuciya wadda take ba zuciya kariya, ana ce mata pericardium. Sannan kuma akwai triple burner ko kuma a ce triple energizer. Wannan triple energizer ɗin karkasuwan cikin mutum ne. Akwai upper burner, akwai middle burner, akwai kuma lower burner. Akwai kaso wanda yake na sama wanda zuciya take ciki da huhun mutum da kuma hanta. Akwai kaso wanda yake na ƙasa wanda tumbi yake ciki da kuma saifa da kuma ƙaramin hanji da babban hanji, sai kaso na ƙasa wanda mara take ciki. So wa'innan abubuwa na lissafo guda 12, ina ganin ba lallai sai na yi bayanin su ba a turance, yanayin da suke a turance za a iya biyo mu a ɓangaren bayanan da muke kawowa na turanci, a can za a iya samun wa'innan sunannakin su a turance. Kowanne yana ɗaukan awa biyu ne, awa 12 zai baku awa 24. Na farko za mu ɗauka daga kan abin da ya shafi ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9 na safe. A wannan lokaci babban abin da aka fi buƙata mutum ya sha ruwa wanda yake mai ɗumi, ya koro tsoho wanda ya ci na jiya saboda sabo ya samu wurin zama. A wannan lokacin duk mutum wanda yake mai lafiya ne yakan shiga bayan gida ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 9 na safe. Idan mutum ya yi bayan gida ana buƙatan zai ci abinci. Bayan gidan nan inda yake taruwa a uwar hanji yake taruwa, wanda uwar hanjin nan yana da alaƙa da duburan mutum. Shi ne idan mutum ya yi tsallake baya irin aiwatar da irin wa'innan abubuwa, sai ya zamanto cikin shi na cushewa ko duburar shi na turowa, sai a ce mutum yana da basir. So wannan yana ɗaya daga cikin sabubba wa'inda suke janyo cuta wadda take ta me? Ta basir. Bayan wannan ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 akwai buƙatar mutum ya yi me? Ya ci abinci. Ka kora tsoho sannan kuma kana buƙatar me? Sabo. Idan ka ci abinci ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 ya baka awa 2. To saifarka tana da buƙatar ta narka, ta taimaka wurin narkar da wannan abincin wurin ɗumama tumbinka, saboda a haɗe suke kuma tare suke aiki. Ita tana aiki daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 ne.
Babban abin da aka fi buƙata ƙarfe 10, a ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 12 nan, mutum ya zamanto bayan ya ci abinci, abincin ya zamanto mai ɗumi ne. Sannan idan ya ci abinci mai ɗumi, ana da buƙatar me ya ci abinci wanda yake da ɗan zaƙi-zaƙi. Mu lura, dukkan yawanci abincin da aka fi ci da safe za ku ga ba a cika cin abinci wanda yake da sanyi ba. Sannan kuma ba a cika cin abinci wanda bai da zaƙi ba. Tea ne za ka sha, kunu ne za ka sha, ko mene ne za ka yi mu'amala da shi, za ka ga yana ɗan zaƙi-zaƙi. To ba wani abu ba ne yake da buƙatar zaƙin, saifan mutum ne take da buƙatar zaƙi, saboda yana taimaka mata wurin ɗaga darajarta don taimaka ma tumbi wurin narkar da abinci. Sai ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1, babban abin da aka fi buƙata a wannan lokacin mutum ya kasance mai aiki. Idan mutum ya zamanto baya aiki a wannan lokacin, saboda zuciyar shi ce take aiki. In mutum ya zamanto bai aiki a wannan lokacin, matuƙa zai iya samun mutuwar zuciya. Idan namiji ne, zai zamanto gaba ɗaya yana da rauni ɓangaren abin da ya shafi nema. So ba a so mutum ya zamanto a wannan lokaci yana yawan kwanciya, don zai iya kamuwa ma da matsala ta cuta wadda take ta zuciya, zuciyar shi tana iya yin sanyi. Babban abin da aka fi buƙata, tunda ka ci abinci da safe, ka samu energy a jikinka ko ka samu kuzari, to ka aiwatar da wannan a ɓangaren abin da ya dace. So wannan kenan. Akwai a ƙarfe 1 zuwa kuma ƙarfe 3, ana da buƙatar mutum ya ci abincin rana. Abincin rana a wannan lokacin small intestine ɗin mutum ne ke aiki, ƙaramin hanji kenan. Duk abin da ka ci daga safiya zai taho nan. Idan ya taho nan wurin, ana da buƙatar bayan ka ci abinci kuma ka samu ka ɗan yi bacci, ƙwaƙwalwarka ta huta, saboda wannan kwaramniya da ka ɗauko daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12, aiki wanda kai na zuciya, to kana buƙatar ka natsar da ita. Wannan lokacin yana da matuƙar tasiri. Mutum ko da ba zai samu daman yin bacci ba a wannan lokacin, zai iya samun ko da minti 5 ne ya rufe ido ya yi shiru. Ba a buƙatan ka ce za ka yi wani zikiri, ba a buƙatan ka ce za ka yi magana, ba a buƙatan ka saurari kiɗa ko ka saurari ƙira'a ko ka yi wani abu. A lokacin ana da buƙatan kawai ainihin jikinka, organs ɗin da suke jikinka su dawo mazauninsu, ƙwaƙwalwarka ta dawo mazauninta, ka hutar da ita ko da na minti 5 ne. Amma in son samu ne, kana da halin da za ka iya yin bacci na awa 1 ko awa 2, kana iya yin bacci, zai taimaka maka matuƙa. Ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5, abin da aka fi buƙata a wannan lokacin lokaci ne wanda yake na me? Na bladder, na mara. Maran mutum tana da buƙatan a wanke ta a wannan lokacin. Babban abin da aka fi buƙata shine mutum ya yawaita shan ruwa. Idan ka yawaita shan ruwa, za ka yawaita yin fitsari. So duk abin da yake wanda yake na cuta ne jikinka zai wanko shi, wanda yake a ƙoda ne zai wanko shi, wanda yake a mara ne zai wanko shi. Saɓani da ake samu dangane da abin da ya shafi rashin ƙarfin gaba na maza ko kuma rashin sha'awa wanda yake na mata, yana da alaƙa da irin wannan lokacin, saboda responsibility ɗin ko ɗaukar ɗawainiyar tana ƙoda ne da kuma mara. Za mu ci gaba da kawo wannan shirin a kashi na gaba. Lokaci ba zai ba mu ba a yanzu da za mu lissafo su gaba ɗaya. Amma za mu tsaya a nan. A kashi na gaba za mu kawo hanyoyi wanda ya kamata mutum ya bi don daidaita sha'awarsa da kuma yanayin yadda zai zake ma iyalinsa don samun biyan buƙata wadatacce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar a manta a ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment. A danna ƙararrawa don samun ci gaba shirye-shiryen da muke kawowa na yau da gobe.